الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 4 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda shine ya dace da 5 ga watan 4, shekara ta 2022 miladiya. Muna darasi na biyu, zama na biyu kenan a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan sura mai albarka, Suratul Mu'minun, wanda a jiya mun tsaya ne akan aya ta 70 wato daidai, faɗin Allah: am lam ya'rifu rasulahum ko am yaquluna bihi jinna bal aktsaruhum bal ja'ahum bil haqqi wa aktsaruhum lil haqqi karihun. Yau kuma za mu tashi akan faɗin sa: walau ittaba al haqqu ahwa'ahum. Allah yana bayani ne dangane da ɗabi'a irin ta kafirai mushrikai, izgilanci da suke wa annabi da ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da kuma irin yadda suke so a yi musu, amma ba za a yi musu abin da suke so ba sai
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن، بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
Allah madaukin sarki ya ci gaba da bayani wato dangane da irin ɗabi'ar waɗannan mutane kafirai maƙiya Allah. Ya ce sun bayyana subhanahu wa ta'ala ba da zalika ma kana sayanzilu bil alami min fasad. Allah ya yi bayanin abin da zai iya samun duniya gaba ɗaya na fasadi da ɓaci ko lalacewa, da a ce Allah zai bi son zuciyar waɗannan mutane, su waɗannan mushrikai. Walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum la fasadati samawati wal ard. Da a ce Allah Tabaraka wa ta'ala zai bi son zuciyar kafirai. Malaman tafsiri suka ce al-muradu bil haqqi huna inda aksaril mufassirin, a wajen da yawa daga cikin malaman tafsiri ana nufin Allah. Da a ce Allah zai bi soye-soyen zukatansu, da duk sammai da ƙasai gaba ɗaya sun rugurguje sun ɓaci. Abinda ake nufi, walau ajaba Allah ta'ala haula mushrikina, da Allah ya amsa waɗannan mushrikai zuwa ga abin da suke so, ila ma yahwunahu wa yashtahunahu, son zuciyarsu da shahawarsu, min batilin wa qabihin, na daga munanan abubuwa, to da sammai da ƙasai da abin da ke cikinsu gaba ɗaya sun rugurguje sun lalace, saboda soye-soyen zukatansu na shirka da Allah, soye-soyen zukatansu na ainihin wato zalunci, soye-soyen zukatansu na ƙullatar masu son Allah da kuma girman kai. Ba zai taɓa yiwuwa tsarin Allah ya ci gaba da gudana a kan shi ba. Mana Allah ba zai goyi bayan zalunci ba, Allah baya goyon bayan ɓarna, Allah baya goyon bayan fasadi, Allah baya goyon bayan dukkan wani ta'adi da ka sani, duk wani mummunan abu Allah baya goyon bayan shi. Da haka rayuwar da mushrikai suke kai, kafirai, walau ittaba alhaqqu ahwa'ahum la fasadati samawati wal ard wa man fihinna, da hatta abin da ke cikin ƙasai da sammai duka sai sun rugurguje inda a ce Allah zai bi soye-soyen zukatansu. A'a, Allah bai zai bi ba, dan kuwa Allah yana tafiya ne akan tsarinsa, shi shine mahalicci, sai dai a bi shi.
Wasu malamai suna ganin cewa abin da ake nufi da alhaqqu a nan gurin shine wato alhaqqu ma yuqabilu al-batil kenan. Walau ittaba alhaqqu, wato alhaqqun ba Allah ake nufi ba, da gaskiya za ta bi gaskiya, za ta juya ta bi ra'ayinsu, to da la fasadati samawati wal ard, kamar yadda Allah ya ce bal ja'ahum bil haqqi wa aktharuhum lil haqqi karihun. Kenan ma'ana za ta zama walau ittaba al haqqu alladhi ja'ahum bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallama, da gaskiyar da manzon Allah ya zo musu da shi za ta juya ta bi waɗannan mushrikai, ta bi soye-soyen zukatansu, to la fasadati samawati wal ardu wa man fihinna. Wannan kuma yana faruwa dan ayi mutane bayani cewa manzon Allah ya zo ne da tauhidi, ya zo da kadaita Allah, ya zo da adalci, ya zo da ainihin wato bin daidai, ba bin son zuciya da ra'ayi ba. Don haka da a ce annabi zai bar abin da ya zo da shi na tauhidi, su kuma suna nufin shirka, sannan kuma ya zo musu da makarimul akhlaqi, kyawawan ɗabi'u, alhalin lokacin su kuma suna bin soye-soyen zukatansu. Manzo Allah ya zo musu da at-tashri'atul adila al-hakima, shari'a ta adalci wacce take cike da wato hikima, su kuma waɗannan suna tafi ne akan wato gurur da son zuciya da barna. To kun ga akwai bambanci, shi ya zo da tauhidi, su sun zo da shirka. Ya zo da adalci, su sun zo da zalunci. Manzo Allah ya zo da daidai, su kuma sun zo da batil. To ba zai taɓa yiwa ba ra'ayinsu ya daidai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Idan mun ɗauki waɗannan fassara guda biyu kenan, ko dai mu ce walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum, ana nufin Allah kenan, ko kuma walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum, ana nufin al-haqqu alladhi ja'a bihi ar-rasul, gaskiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Malamai suka ce duka waɗannan ra'ayoyin guda biyu daidai ne, ba babu kuskure a ciki. Sai dai kawai wasu malaman suna ganin cewa a ce wannan ra'ayi na biyu, ra'ayin wato da annabi ya zo da shi din shine zai fi dacewa, bal ja'ahum bil haqqi wa aktsaruhum lil haqqi karihuna, saboda ga abin da aya take nufi, annabi ya zo musu da gaskiya, alhali da yawa daga cikin su su kuma wato ba gaskiyar suke nufi ba. Imam Ibn Kasir, Allah ya masa rahama, a cikin tafsirin sa ya ce qila al haqqu huna fi hadhihi al aya huwa Allah, abin da ake nufi da alhaqqu a nan shine Allah. Wal muradu law ajabahum Allah ta'ala ila ma fi anfusihim min al hawa, da a ce Allah ya amsa musu da bin abin da ke cikin zukatansu na son zuciya da kuma ainihin wato ra'ayi na banza, la fasadati samawati wal ardu wa man fihinna, ay la fasada li fasadi ahwa'ihim wa akhlaqihim, saboda munin ɗabi'unsu da halayensu da kuma irin abin da wato suke tafa da shi na son zuciya. Allah ya ce a wata ayar laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. A wata ayar ahum yaqsimuna rahmat rabbik. Allah ya ce qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmat rabbi idan lamsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. A wata ayar am lahum nasibun min al-mulki fa idan la yu'tuna an-nasa naqira. Duka waɗannan gabaki ɗaya ayoyin suna nuni akan gajiyawar bayi gaba ɗaya da saɓanin ra'ayinsu. Waɗannan ayoyin suna nufin cewa bayin Allah gajiyayyu ne kuma ra'ayinsu ba daidai ba ne ba. Wa annahu ta'ala huwal kamil fi jami'i sifatihi wa aqwalihi. Allah shine mai kamala a cikin dukkan sifofinsa da maganganunsa da kuma ayyukansa, wa af'alihi wa shar'ihi wa qadarihi wa tadbirihi li khalqihi tabaraka wa ta'ala, inji Imam Ibn Kasir, Allah ya masa rahama. Allah ya ce bari dai, bal bari ja'ahum bil haqqi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dai zo musu da gaskiya ne, amma ba sa san gaskiya. To a nan gurin abin da ayoyin ayar a dunkule take so ta nuna mana, shi duk wanda yake kan rashin gaskiya, musamman daga mushrikai da kafirai, to suna da wani ra'ayinsu ne na daban da suka saba shari'a, ba irin ra'ayin da Allah yake so ba, ba irin ra'ayin da manzon Allah yake so ba. To kuma rayuwa ba za ta yi ba abin ra'ayin wani ba Allah ba. Wannan yake nuna, ina so mutane su fahimci wannan abu. Ga dokar Allah a cikin Alƙur'ani, ga dokar manzon Allah a cikin hadisi, ga abin da Allah ya yi tsari na yadda duniya za ta rayu. Shi Allah shi ya halicci bayansa, Kuma yana so ne a yi wa bayi hukunci da abin da shi ya hukunta. Annabi ya zo ne ya tabbatar da hukuncin Allah a bayan ƙasa. Wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafiruna, fa ulaika humuz zalimuna, fa ulaika humul fasiquna. Duka wannan akwai shi a cikin Qur'ani. Duk wanda bai hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba, to yana cikin kafirai, a wani zubin yana cikin azzalumai, a wani zubin a ce yana cikin fasikai. Kenan Allah yana so a yi wa mutane hukunci da abin da shi ya saukar ya faɗa, kuma shi Allah shi ya fi kowa sanin halin bayinsa, kuma Allah shi ya fi kowa adalci, kuma Allah shi ya fi kowa gaskiya. Da haka abin da ya fi dacewa a hukunta mutane a kansa shine doka ta Allah. Ko da ku duniya ba ta yadda ba, ko da ku duniya ba ta aiki da wannan maganar, amma dai ba za mu daina faɗa ba. Gaskiya guda ɗaya, abin da Allah yake so kuma abin da Allah ya yadda da shi shine a yi wa mutane hukunci da littafin Allah, a yi wa mutane hukunci da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba soye-soyen zuciyar mutane ba. Dan shi ra'ayin ɗan adam, doka ta ɗan adam, wato a cike yake da son zuciya, a cike yake da ƙin bin daidai, a cike yake kuma da ra'ayi. Kullum in dai abin da ɗan adam yake so ne, to yana iya son sa yau, gobe canja shi. Amma dokar Allah tana nan diman da'iman har abada. Walau ittaba alhaqqu ahwa'ahum la fasadati samawati wal ardu wa man fihinna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da gaskiya, da Allah zai bi abin da suke son zukatansu, to ai da ƙasar ma gaba ɗaya da sama da ƙasa da su rugurguje. To gashi shi yasa muka kasa samun zaman lafiya, muka kasa samun ainihin wato adalci. Ku duba irin yadda malam ake zalunci, malam zalunci, ana kashe mutane, ana zubar da jinin bayan Allah abriya, ban san hawa ba, ban san sauka ba. Kuma masu yin wani abun suna nan suna rayuwa. Me ya ja wani abun? Tsabar bin ra'ayi ne na 'yan adam. Da a ce ana yi wa mutane hukunci da dokar Allah, to da wallahi wani bai zai yi sha'awar ya zubar da jinin wani ba, wani bai zai yi sha'awar ya kashe wani ba, wani bai zai yi sha'awar ya zalunci wani ba. Amma yanzu tsoro kake ji hakkin ka ya shiga hannun wani, ba lalle ne ya iya baka ba, ko makocinka ne, ko abokinka ne, ko ɗan garinku ne, ko waye. Rayuwar kashin dankali ake yi, manya a sama sun ciccika ido, an bar kuma na ƙasa a ƙasa ana ta musu azaba, ana gana musu azaba, suna cikin wahala. Kowa ya riga ya sani, sai dai in ba za a faɗi gaskiya ba. Duk wanda yake mai ƙaramin ƙarfi a ƙasar nan, wanda yake bai kai ya kawo ba, waye yake ta shi? Wallahi ba wanda yake kula shi, ba wanda yake ta shi. Kuma hakkinsa ba lalle ba ne a bi masa hakkinsa. So wannan abun baƙin ciki ne, abun damuwa ne, wato barin mutane suna rayuwa a bisa ra'ayi da son zuciya, kuma a ƙi a yi musu hukuncin da ya kamata ya dace. To wannan kaɗan daga cikin abin da za mu girbar wa kanmu kenan na zaɓen tsari da wani hukunci wanda yake ba na Allah ba. Kuma shi azzalimi da kake gani, ba wanda ya fi jin tsoro in ba Allah ba, ba ruwansa da dokar ɗan adam. Gashi nan ana kallo, ana ji, ana gani, wasu shafafu da mai za su yi abin da suka ga dama, kuma ba wanda ya sai musu komai, saboda ba a tafiya akan daidai, ba a tafiya akan adalci, ana tafiya ne akan ra'ayi da son zuciya. To shi yasa kuma za mu yi ta ganin ba daidai ba, za mu yi ta zaman wayyo Allah ne yasu, zaman talauci, zaman wahala, zaman zalunci, zaman damuwa. Kana ganin hakkinka sai dai ka zuba ido ka ƙyale. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bal atainahum bi dhikrihim fahum an dhikrihim mu'ridun. Bari dai mun zo musu da ambatansu da abin da zai ɗaukaka su, shine Alqur'ani mai girma kenan, amma su masu kauce wannan ambato ne da aka zo musu da shi. Wannan intiqal ne li tawbihihim ala karahiyatihim lil haqq. Ana kunyatar da su ne dangane da kin gaskiya da suka yi, ake tozartar da su. Kuma Allah ya tabbatar mana bin Alqur'ani Da bin gaskiya shine ɗaukaka. Wa innahu la zikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Ai shi wannan Alqur'ani ɗaukaka ne gare ka kuma ɗaukaka ne ga mutanenka. Al'ummar musulmi, in kuna so ku samu ɗaukaka, ku yi riko da Alqur'ani, ku karanta Alqur'ani, ku fahimci Alqur'ani, ku yi aiki da Alqur'ani, ku so masu son Alqur'ani, ku so masu karatun Alqur'ani, ku girmama masu Alqur'ani, don ku su ne ahlullahi wa khassatuhu, na hannun daman Allah, na kusa da Allah, zaɓaɓɓu keɓantattun Allah tabaraka ta'ala. Ku girmama tsari irin na Alƙur'ani, ku mutunta doka ta Alƙur'ani, ku hukunta kanku da Alƙur'ani, ku bauta wa Allah da Alƙur'ani dan za ku samu lada. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Yaya mutane za su zo suna kin gaskiya wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo musu da shi, ma annahu qad atahum bil qur'anil karim, alhali annabi ya zo musu da Alqur'ani mai girma, alladhi fihi sharafuhum wa majduhum, wanda a cikin Alqur'ani akwai ɗaukakan su da ainihin wato sharafar su. Lalle kaucewa wannan Alqur'ani yana nuni cewa wautar mutane ta ƙare. Ga duk wanda ya kauce Alqur'ani ya zama wawa na farko. Jahilcin mutane ya je ƙarshe yayin da suka watsar da Alqur'ani. Li'anna al'aqila la ya'ridu an shay'in yarfa'u manzilatahu. Malamai na tafsiri suka ce duk mai hankali ba zai taɓa barin abin da zai ɗaga darajarsa ba. Wa innahu la zikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Alqur'ani littafi ne da zai ɗaukaka darajar mutane, ya ɗaukaka annabin da ya zo da Qur'ani, ya ɗaukaka mutanen da annabin ya zo musu da Alqur'ani ne. Mai hankali ba yanda za a yi watsar da abin da wato zai ɗauka darajarsa. To kaga ƙin bin Alƙur'anin da aka yi ko ƙin aiki da abin da Ƙur'ani ya zo da shi yana nuna gaba, yana nuna jahilci da wauta na mutanen da suka watsar da karantarwa Alƙur'ani ne. Da haka wannan aya tana mana nuni akan muhimmancin mutunta Alƙur'ani da kimanta Alƙur'ani da daraja Alƙur'ani. Ɗan uwa musulmi, a yau yana daga cikin wato damuwa da ya kamata a yi wa duniya bayanin wannan damuwar shine yadda ake samun ci baya da rashin kulawa ko shakulatin ɓangaro da rashin ko in kula da rashin damuwa dangane da abin da ya shafi harka ta Alƙur'ani. Jama'a, wannan Alƙur'ani izu 60 shine constitution na musulmi, ko musulmi yana so ko baya so, ko ya yadda ko bai yadda ba. Kuma musulmi ba su da wani abu mai ɗaukaka da zai ba su ɗaukaka, ya ba su matsayi, ya tsare musu mutuncinsu da kimarsu da mulkinsu da sarautarsu da darajarsu a wajen mahalicinsu irin wannan Alƙur'ani. To amma yau Allah ya kama lokacin da ana ta kawo wasu tsare-tsare na daban da suke dasa shi, suke nuna kamar Alƙur'anin ba komai ba ne. Har ma an wayi gari yanzu yara sun wayi gari abin da suka fi himmatuwa da shi su iya, su gane, su san shi ba Ƙur'ani ba ne, ba shine a gabansu ba. Muna cikin gidajenmu an zo an ci mu da yaƙi. Kana musulmi amma ba Ƙur'ani ne number one ɗinka a wajen yaronka ya iya ko ya haddace ba. Balma in ba an yi da gaske ba, darajar masu Alƙur'ani a cikinmu sai an zubar da ita. Za a wayi gari ma mai Ƙur'ani ma bai da kima ma a cikinmu. A irin wannan tsari, a irin wannan tafiya da muke yi, wallahi idan ba mu gyara ba sai an wayi gari ma'abuta Ƙur'ani a cikinmu an mai da su su ba kowan kowa ba. Yau mai Ƙur'ani a ƙasar nan in ya haddace Ƙur'ani, ya iya Ƙur'ani, ya karanta Ƙur'ani, ya san ma'anar Ƙur'ani, ba shi da wani certificate da gwamnati za ta ba shi for recognition. A ba shi wani certificate da za a recognizing nashi cewa wannan ya yi wani abu babba, a girmama shi, babu. A tsarin waɗannan mutanen, takardar WAEC da NECO ta fi shaida hadda Alƙur'ani. Mu gaya kanmu gaskiya. Wata certificate da mutum zai je ya yi ta ta wata 17, A tsarin waɗannan mutanen, wallahi tafi wanda ya haddace Ƙur'ani izu 60. Malam, akwai mutane manya a ƙasar nan da Allah ya girmama su, sun san Ƙur'ani, sun haddace shi, sun rubuta Alƙur'ani da hannunsu bila adadin. Ba su san adadin ƙur'anan da suka rubuta ba. Sun haddatar da mutane Alƙur'ani bila adadin. Ba san adadin suwa suka haddatar da Alƙur'ani a duniyan nan ba. Amma wallahi ba wanda isan da su. A gwamnatance ba a san da su ba. Ba su da albashi, ba su da wani allowance, ba su da wani salary. Akwai mutumin da aka tarar da shi a gida yana zaune, ya fi shekara 40 yana rubuta Alƙur'ani da wannan hannun nasa, amma ba wata ƙungiyar da ta taɓa ba shi tallafin ₦20,000 da zai sai takarda ko ya sai tawada da zai rubuta ƙur'anin nan ba, babu. Sannan yana zaune a gida na ƙasa, sai ya ajiye ƙur'ani ya tafi gona, ya ɗauki takin kashin awaki ya goya a bayan kekensa, ya je ya zuba a gonarsa, ya dawo gida ya zauna. Waɗanda ya ba wa ƙur'ani suka haddace bila adadin ba za su irgu ba, amma tsarin bai san da shi ba. Ba a yi wani tsari da za a ce mai wannan abu, mai wannan ilimi yana da wata daraja ba. Wannan ta sa kuke ganin yaranmu suna waye gari, abinda hankalinsu ya fi kaiwa suke gigicewa a kai shine su samu fa su ci jarabawar WAEC da NECO fa. Dan ita ce idan ba su shiga ba za su shiga, in ba su ci ba za su shiga uku. Amma har da Ƙur'ani fa sai kaɗan daga cikin mutane. Su waye suka san daraja Alƙur'ani? Sai kaɗan daga cikin mutane. To ina jiye mana tsoron lokacin da za a zo, in ba mu canja wannan tsarin ba, da mu da shugabanninmu ba, za a wayi gari a zo a binne masu daraja, masu matsayi, jagorori wanda suka san Allah ɗin, su zama su kuma ba a damu da su ba, ba su da wata kima, ba su da wata daraja. Wallahi na sha faɗa a karatu, ina maimaitawa, mahaddacin Ƙur'ani da ya karanta Ƙur'ani ya haddace shi ya riƙe shi, wallahi takardar da ya kamata a bashi wallahi ta fi ta profesa. Mai hadda Ƙur'ani da ya san Ƙur'ani ya haddace, matsayinsa, wallahi takardar da ya kamata a bashi wallahi ta fi ta profesa. Amma waye ya san da shi? Wani tsari ne ya san da shi? A yi haƙuri profesoshi, a yi haƙuri, ita ma takarda ce mai matsayi da daraja, amma wallahi Ƙur'ani ya fita. Ko kusa ba za a haɗa ba wallahi, ko mafarki. Masana littafin Allah, masana Alƙur'ani suna da matsayi a wajen Allah. Manzon Allah cewa yi ko mutuwa aka yi, idan an zo za a yi sallar gawa, in mutane ne da yawa, a matso da wanda yake da hadda Alƙur'ani ya zama shine a gaba. Ko kabari za a binne mutane a kabari, to a gabatar da wanda yake hadda Ƙur'ani shine ta gaba gaba. Kuma ko shugabanci ne da limanci da jagoranci, ya ummun nasa aqra'uhum likitabillah, wanda zai yi wa mutane limanci shine mutumin da yafi kowa iya karanta littafin Allah, Alƙur'ani mai girma. Shine zai yi wa mutane limanci, shine jagoran mutane, shi ya san Allah. To amma kash, Bature ba wannan ne tsarinsa ba. Tsarin da Bature yake ɗauke da shi tsari ne na daban, tsari ne wanda yake sai yanda ya so kawai. To amma mu musulmi mu za mu dawo da wannan tunanin, ko mu ɗora yaranmu akan Ƙur'anin nan, wallahi ba za su lalace ba. Da wahala ka ga mutumin da ya san Ƙur'ani, ya riƙe Ƙur'ani, ya rayu akan Ƙur'ani, kaga ya tozarta ko ya wulaƙanta ko ya zama mutumin banza. Su sun sani cewa riko da Ƙur'anin nan shine ci gabanmu da ɗaukakanmu. Na karanta rubutun wani Bature, wani Kirista Bature mai faɗa da musulunci, ya ce yana shaidawa duniya cewa matuƙar aka bar musulmi suna yin makarantun nan nasu na Ƙur'ani, suna haddace Ƙur'ani, yaran musulmi suna haddace Ƙur'ani, to ba za a taɓa cin nasara a danne su ba. Ya ce abin da za a yi shine a kawo tsarin da za a mai da Ƙur'ani bai da wata daraja a cikinsu.
Ba bi da wani recognition. Kawai wanda ya karanta shi bai samu komai, bai da wani albashi, bai da wani matsayi. Yace kuma duk inda za a yi a hana musulmi karanta Qur'anin nan da haddacewa, to lalle a san yadda za a yi a hana su. Da wannan ne za a iya cin nasara a kansu. Ga hanya kuma sun ɗauko, sun kusa ci nasara. Ba makarantun da suka fi kowane arha da rashin albashi irin makarantun Ƙur'ani. Su ne ba a biya. Malamin da yake karantar da Ƙur'ani, akwai yanzu masu karantar da Ƙur'ani a ƙasar nan, a wata wallahi tallahi 3,000 ake bashi. Akwai mai 2,000. Kai, akwai makarantar da ma ba sa ma iya biyan malaman Ƙur'anin wallahi. Kuma a nan arewa, ba a kudu ba. In ka ga katafariyar makaranta an gina ta tana ɗaukan hankali, to ba makarantar Ƙur'ani ba ce. An ci baya, sun ci mu da yaƙi. Kuma wannan Ƙur'ani shine abin da manzon Allah ya zo da shi. Allah ya ce da shi, wa innahu la zikrun laka wa liqaumik. Shi Ƙur'ani shine ɗaukakarka kuma shine ɗaukakan mutanenka. Su ɗin da suke faɗa da Ƙur'anin sun san wannan. Shi yasa duk hanyar da za su yi su nuna muku Ƙur'ani ba komai ba ne, su hana ku karanta Ƙur'ani, su cinye muku lokutan ku, wallahi sai sun yi. Mun sha faɗa, muna maimaita a karatu. Yanzu wani tsari da ake na buɗe wasu makarantu da ake yi, a zo a buɗe makaranta, yaro tun ƙarfe 7 na safe zai tafi, ba za a sallamo shi ba sai 5:30 da safe. Zai ta yi ta boko tun da safe har yamma. Mai kwan a bari ya yi bokon daga safe zuwa azahar, ya dawo gida ya ci abinci, ya dan huta, kwakwalwarsa ta huta, da la'asar ya tafi yar islamiyyar da ake zuwa. Wallahi ita ma yanzu sai sun kashe ta. Nan gaba sai sun zo da tsarin da hatta islamiyyun nan ba za su bari ai ba. Kuma ku zuba ido ku gani, akwai wuraren da yanzu babu islamiyyun, babu ma labarinsu. Yaya mutum zai ɗauki ɗansa ya kai shi wata makaranta daga tun da safe har dare, kana musulmi? Dan weekend da Asabar da Ladin da ake kuma sai a ce an sa wasu lessons, akwai wani extra lesson da ake, sai yara su rinka tafiya. Kenan gaba ɗaya an wayi gari 'ya'yanmu ba sa zuwa islamiyya. Wannan wani tsari ne na yaƙi da musulunci da ilimin musulunci. Kaɗan ne daga cikin makarantun suke ɗan tsirma karatun addinin a ciki, maganin kar a yi magana. Da haka wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Wallahi ya kamata musulmi su dawo cikin hayyacinsu. Bai kamata a zo gidajenmu a zo a yaƙe mu, a ci mu da yaƙi, muna ji muna gani, ba za mu iya farga mu gane ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kiyaye mu. Sannan sai surar ta ci gaba da bayani karo na biyar da kunyatar da waɗannan kafirai, tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a ɗabi'arsa bai taɓa zuwa yawan mutane wa'azi ya ce a bashi kuɗi ba. To shine Qur'ani yake nuna cewa shin wai ya taɓa zuwa ya muku wa'azi yana kiran ku zuwa ga wannan haske ya ce ku biya shi? Tunda bai ce ku biya shi ba, dan Allah yake muku, to me na zargin sa, me na zagin sa, me na bata shi? Me Allah ya ce arama?
أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce am tas'aluhum kharjan, wai shin ka tambaye su lada ne? Ajaran kenan, ko ju'lan ko jaza'a. Ka tambaye su su baka lada, ko ku kodago kai musu, ko ku tambayan su kai bayan ka musu wa'azi su baka sakayya? Wannan shi yasa suka ƙi su imani da kai. Shine jiya muka yi magana cewa waɗanda suke cewa wai idan mutum zai musulunta sai ya ba su kuɗi, waɗannan suna kan ɓata. Ba inda shari'a ta ce mutum zai musulunta sai ya biya. A yakunu sababu fi adabi imanihim bika ayyuha rasulul karim annaka tas'aluhum ajran ala da'watika lahum ila ikhlas al-ibadati lana? Wai dalilin da yasa suka ƙi su bi Qur'ani, suka ƙi su bi magana ka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka taɓa roƙon su ne su biya ka akan da'awarka? A'a, al'amarin ba kamar yadda suke tsammani ba ne. Fa innaka lam tas'alhum ajran ala da'watika iyyahum, baka taba tambayan su lada ba akan wannan da'awa.
Zuwa shiga hanya ta ƙwarai ta musulunci? A'a. Wannan ita ce sunna, wannan shine bayani na daidai dangane da da'awa ta musulunci, karantarwa. Duk mai karantar da mutane addini yana yi ne saboda Allah, kuma ba yana yi ne don a biya shi ba, don ku ba aikin kuɗi ba ne. Babu wani kuɗin da za a biyan mai da'awa, babu wannan kuɗin, ba wani abin da za a iya masa sakayya. Am tas'aluhum kharjan fa kharaju rabbika khair. Sakayya, ladan Ubangijinka shi yafi alkhairi, wa huwa shine mafi alkhairin masu azurtawa, tabaraka wa ta'ala. Da haka koda zai yi watakila taujihi, faɗakarwa, wa'azi, da'awa, da a ce wata ran malamai za su yi yajin aiki su ce sun daina yi sai an rinka biyan su gaba ɗaya, to sun saba wa Allah. Saboda ayar am tas'aluhum kharjan fa kharaju rabbika khair. Shin ka tambaye su lada ne? A'a, ai baka tambayan a baka lada. Da haka aikin da'awa, aikin karantarwa, aikin tunatarwa, aikin fadakarwa, aikin nusantarwa, aiki ne na Allah. A ɗauki saƙon Allah a shiga birni da ƙauye, kudu da arewa, gabar da yamma, sama da ƙasa, ko ina a isar da saƙon Allah, ko da ba a ba da ko kwabo ba, ba kuma sana'a ce da mutum zai yi ta da sunan neman kuɗi ba. Kamar yadda a yanzu an samu wasu ƙasashe da an fara ƙullo da wato yin huɗubar juma'a ta kuɗi, a tura ka aje can ka yi huɗuba, a lale maka kuɗinka a biya ka. To in aka wayi gari ana wannan abin, to waɗanda suke ba da kuɗin su ne za su sarrafa addinin kenan. Don za su ce ga abin da suke so kai musu huɗuba a kai, ga abin da suke so kai musu wa'azi a kai. Amma tun da aikin Allah ne, za ka duba abin da ya dace, mai al'umma take da buƙata, ka faɗakar da ita. A nan gurin Allah ya nuna mana sakayyar Ubangiji shine yafi, wa huwa khairur raziqin. Wannan ta'lilun ne li nafi su'alihi iyyahumul ajra ala da'watihim ila al-haqq. Bayani ne dangane da lalle annabi bai tambaye su lada ba akan wannan da'awa da ya musu, yake kuma kiransu zuwa ga Allah, zuwa ga imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace li anna ma ataka Allah ta'ala min khairin wa fadlin akbar wa a'zam min ata'i ha'ula'i ad-du'afa. Kyautar da Allah zai maka, sakayyar da Ubangiji zai maka ya Rasulullah, shi yafi alkhairi akan sakayya da waɗannan masu rauni mutane abin da za su baka. Wallahi ba su isa su baka abin da Allah zai baka ba, dan shine khairur raziqin. Saboda rizkin Allah rizqun ne da'imun, arzikin Allah arziki ne dawwamamme tabbatacce. Arzikin dan adam, akwai wanda ya isa ya ce arzikin dan adam dawwamamme ne? Akwai wanda ya isa ya ce zai iya biyan ka kullum? Yau ko gwamnati da take biyan ka ba ana ce akwai lokacin ritaya ba? Ko gwamnati za ta biyan ka, akwai wasu shekarun za ce kai an gaji da kai, ka sauka daga layin albashi, ko ma gida ka zauna, wasu zo sau. Wannan yake nuna man dan adam bai isa ya ɗauki nauyin ka ba, dan adam bai isa ya kula da kai ba. Kuma ɗabi'a irin ta ɗan adam, duk abin da zai baka komin arhansa, wallahi wata ran sai ya gaji da baka. Amma Allah shine khairur raziqin. Yanzu da kullum wani zai zo gidanka, ka rinka ɗiban ƙasa kana bashi, gobe ma ya zo, jibi ma ya zo, duk inda ya shekara ɗaya biyu yana zuwa, wata ran in ya zo zaka ce haba da Allah, kai baka ɗaga mun ƙafa ba, kullum sai ka zo. Kaga ƙasa ce zaka sa hannu ka ɗiba ka bashi, wallahi wata ran sai ka nuna gajiyawarka. To ka dogara da Allah, wa tawakkal alal hayy alladhi la yamutu. Ka dogara ga Ubangiji rayayye wanda baya mutuwa, shine zai iya baka, kuma arzikin Allah shine dawwamamme. Amma duk wanda ya makale wa dan adam, wallahi tallahi dan adam yana da ƙarshe. Idan ka ɗauki wani mai gidanka shine A ɗinka, shine Z ɗinka, wallahi kayi asara kuma kayi kuskure. Ba wani A da Z sai Ubangiji, shine farko shine ƙarshe. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Ko mai gidanka ne, ko shugabanka ne, ko jagoranka ne, ka ɗauka akwai ranar da zaka wayi gari baya nan kuma zaka rayu. Kai ko mahaifinka ne da yake baya ka ci da sha, wallahi akwai ranar da zai mutu kuma zaka ci zaka sha. Akwai ranar da zai gaji da baka, akwai ranar da kai zaka dawo ma kana bashi. Kaga dan adam kenan. Iyayenmu sun ta ba mu, sun ta ba mu muna yara, da muka girma muka girma, su kuma tsufa ya kama su, sai suka yi stepping down, Sai suka koma baya, sai mu kuma muka yi sama, mu kuma muke ta basu, muna basu, muna basu. Ka dawo kana ciyar da mahaifinka, da shi yake ciyar da kai. Kana yi wa babanka riga, da shi yake yi maka riga. Kai ka dawo kana ba wa babanka kwancen rigar da ka saka, da kuma shi yake maka ɗinkin sallah. Haka rayuwa take. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Haka rayuwa take. Kai ma ɗin da kake bayarwa, yanzu zaka zo ka wayi gari ɗanka shi zai baka. Haka rayuwa take. Da yawa akwai mutanen da masu ƙarfi ne a da, yanzu kuma sun zama su ne suke neman taimako, ake taimaka musu, ake basu. Haka duniya ta gada. To amma Allah shine mai bayarwa na gaba ɗaya, wanda Ubangiji tabaraka ta'ala ba wanda ya isa ya bashi, sai dai ya ba wa kowa. Malaman tafsiri da malaman kira'o'i sun yi bayani cewa ayat dai abin da take nufi, akwai alkharju, akwai alkharaju. Alkharaj, alkharju da alkharaju kalmomi ne na Larabci, dukan suna nufin al'ajr wal jaza'u. Am tas'aluhum kharjan ko kuma kharajan, kamar yadda wasu malamai suka karanta. A kira'ar Ibnu Amir, am tas'aluhum kharjan fa kharju rabbika khair. Kira'ar Ibnu Amir kenan, duk da sukunin ra. Am tas'aluhum kharjan fa kharju rabbika. Amma anan alarama sai ce mana am tas'aluhum kharjan fa kharaju. To a wannan kira'ar am tas'aluhum kharjan fa kharju, dukkan ra'un din an daure ta. Kira'ar Ibnu Amir kenan. A kira'ar Hamza wal Kisa'i shine am tas'aluhum kharajan, shi kuma fa kharaju rabbika. Hamza da Kisa'i kira'ar am tas'aluhum kharajan, sannan fa kharaju rabbika. Wancan am tas'aluhum kharjan fa kharju rabbika, wannan am tas'aluhum kharajan fa kharaju rabbika. Wannan kuma da kawo alifun kenan a gaban ra'un din. Sannan a kira'ar albaquna sauran am tas'aluhum kharjan, kira'ar da alarama ya karanta kenan, fa kharaju rabbika. Duka waɗannan abinda suke nufi, wato lafazin guda ɗaya ne, ma'anar guda ɗaya ne, lada. Innahuma lughatani fasihatani, qira'atani sab'iyyatani. Lugogi ne fasihan lugogi, kuma kira'o'i ne karɓaɓɓu tabbatattu. Saɓanin wanda yake ganin cewa akwai bambanci tsakanin ma'anoninsu, duk da cewa malamai suna faɗa duk abu guda ɗaya ne, da kharju da kharaj ana nufin aljaza'u ne, wato sakayya. Ina fata ana fahimta. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya rufe bayanin waɗannan ayoyi da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wato ba inda yake kira illa zuwa ga gaskiya. Shi gaskiya ne a gabansa. Kuma masu kaucewa wannan da'awa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama to suna faɗa ne da Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan yake nuna cewa addinin musulunci addini ne da yake kan gaskiya. Da'awa ta musulunci ita ce da'awar daidai, ita ce da'awar da take kiran mutane akan adalci. Karantarwar musulunci shine karantarwar da yake cike da justice, fairness, sincerity. Duka waɗannan abubuwan gabaki ɗaya akwai su a cikin da'awar musulunci. Abu ne wanda yake ya fito fili, ga adalci, ga kuma yi da gaske, kuma shine garanti, shine kuma tabbas. Duk wata da'awa wadda ba ta musulunci ba a bayan wannan take. Zaka ga tana da son ra'ayi, tana da son zuciya, tana cike da selfishness da injustice, son rai da rashin adalci. Amma ƙur'ani la, yana cike ne da gaskiya. Kuma ana son masu da'awa ta musulunci su sifanti da waɗannan sifofi na gaskiya. Duk wanda yake kira zuwa ga wannan hanyar, a ga ya sifanti da sifa irin ta gaskiya, amana, girmama mutane, mutunta tunanin wasu, kimanta ɗan adam, tsayawa akan daidai ko da daɗi ko ba daɗi. Ba wai mutum ya zo yana yin da'awa kawai ala hisabi me zai samu ba, ko ka zo ka juya da'awa akan ra'ayin wani da son zuciyar wani ba, ko a wayi gari ana yi wa mutane abin da suke so. Ya isa asara da rashin sa'a da rashin ikhlasi mai da'awa ya wayi gari yana yin abin da mutane suke so shi zai yi. A'a, abin da Allah yake so dai.
Sai dai mutane su dawo su bi abin da Allah yake so, ba wai ai tai musu a ra'ayinsu da abin da suke so ba. Da haka wannan yasa mai kira zuwa ga hanyar Allah zai iya yiwa a zage shi wata rana, wani lokacin a yabe shi, saboda shi dan adam ɗabi'arsa in ka faɗi abin da yake so sai ya yabe ka, idan kuma ka faɗi abin da baya so zai iya zagin ka, zai iya ɓata ka, zai iya cin mutuncinka, zai iya maka sharri. Duk barazanar da masu da'awa suke fuskanta a irin wannan zamani, a irin wannan lokaci, akan mene? Akan faɗan gaskiya ne yayi. Dan me yasa za a gaya mutane gaskiya? Wasu ba sa so. Dan me yasa za a wayar da kan mutane su zama wayayyu, a fitar da su daga cikin tukwane, daga kife su da rufe su da aka yi? A bar mutane kawai ana danne su akan halaka, ana danne su akan bata, ana ganin daidai kana faɗa. Kuma duk inda mara gaskiya yake baya son mai gaskiya. Duk wanda yake kan zalunci baya son masu kira zuwa ga hanyar Allah. Zai yi ta faɗa ne da su, zai yi ta yaƙar su, zai yi ta ɓata su, zai yi ta murƙushe tsarin, zai yi ta murƙushe tunanin. Da haka dole ne masu kira zuwa ga wannan hanya su yi haƙuri da duk abin da za su iya gamuwa da shi. Wani lokacin a yabe ka, ɗan adam yana son yabo ya ji daɗi. Wani lokacin a zage ka, a ci mutuncinka, a keta ka. Haka hanyar take. Ba a taɓa fitowa kullum a kwana akan gado ba. Dole wata ran a ji daɗi, dole wata ran a ji ba daɗi, dole wata ran a faɗi alheri a kanka, wata ran kuma a faɗi mummuna, wani lokacin a yi maka sharri, a yi maka ƙage, kuma a yaɗa haka a duniya. Sai kai haƙuri. Wani annabin ma kashe shi aka yi, Annabi Yahaya yanka shi aka yi saboda ba a son gaskiyar da yake kai. Annabi Zakariya yankan rago aka yi masa saboda ba a son abin da yake kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun ɗauki tsakuwa da duwatsu sun jajjefe shi. Kai me aka yi maka ma? Jifa, a ɗauki dutse a gabza mutum a kansa ya fashe, jini ya zuba. An yi wa annabi wannan. Me ba a yi musu ba? Ba abin da ba a yi musu ba. Annabi Nuhu an masa wulaƙanci, sun gaya mai bakar magana, sun masa habaici, sun tozarta shi, sun je jirgin ruwan da ya sassaka suka cika shi da bayan gida nak kashin mutane. Me ba a yi musu ba? Ba abin da a yi musu ba. Sabon annabi da suka ce za su bi manzon Allah akan wannan hanya mai tsauri, wata rana suka shiga wahala, suka shiga matsi, an takura musu, kafiran Makka sun matsanta. Suka ce ya Rasulullah, ala tastansiru lana, ya Rasulullah, ala tad'u lana. Ya manzon Allah, zaka bar mu muna cikin wahala, ba za ka roƙan mana Allah ya taimake mu ba, ba za ka yi mana addu'a ba? An jefe mu a Makka, an zage mu a Makka, an hana mu ci a Makka, an hana mu kiran sallah a Makka, an hana mu yawo a Makka, an hana mu aure a Makka, an hana mu shiga kasuwa a Makka. Ala tastansiru lana, ala tad'u lana. Ba za ka nemi mana taimako a wajen Allah ba, ba za ka yi mana addu'a ba? Yace ku yi haƙuri. Yace mutanen da suka gabace ku, wanda suka yi addini, wanda suka gabace ku, akan ɗauko mutum a tsayar da shi a fili tsakar rana, a ɗauko zarto, kasan zarto da ake yanka katako ko itace, a ɗora a tsakiyar kan mutum, a ce ka bar addinin Allah ko a tsaga ka gida biyu. Ya ce ma ya sudduhu zalika an dinillah. Wannan abin baya raba shi da bin addinin Allah, ya ce ya bar addinin Allah. Haka za a ɗauki zartar nan ana yanka mutum, yana tsagewa, ƙashinsa yana tsagewa, yana zubar da jini, ana tsagewa har sai an datsa mutum gida biyu, rabinsa ya faɗi a nan, rabinsa ya faɗi a nan. Ya ce wallahi haka zai shahada, ba zai taɓa barin la ilaha illallah ba. Ga Bilal, ladanin Annabi Ibn Abi Rabaha, me ba ya masa ba a Makka? Ya da ku Bilal duka na fitar hankali, an ba wa Bilal kashi sosai, ya wahala, an azabtar da shi. Ga Ammar bin Yasir, me ba a yi masa ba? Bilal ɗin nan sai da ya zama bawa, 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 aka sayar da shi. Abubakar ya saye shi, ya yanta shi, amma yau ba ya zama tarihi ba. Ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, A matsayinsa na annabin Allah da Qur'ani ya ambata, meye bai gamu da shi ba? Ya gamu da hasada da ƙiyayya daga gidansu, ‘yan uwa, ‘yan uba. Aka ɗauke shi, wa alquhu fi ghayabatil jubbi yaltaqithu ba'd as-sayyarati in kuntum fa'ilin. Aka ce a ɗauki rijiya mai zurfi mai duhu a jefa Annabi Yusuf ya mutu, ko kuma wasu zo tsince shi matafiya. Haka aka ɗauki annabin Allah Annabi Yusuf aka jefa shi a rijiya. Sun ɗauka ya mutu, ana tsunduma shi ya faɗa akan dutse. Wasu sun zo wucewa suka ɗauke shi, suka ja ruwa a rijiya suka tsince shi. Daga nan kuma daga rijiya, abin mamaki, sai ga Annabi Yusuf a kasuwar bayi an kasa shi an ɗaure shi. Annabin Allah a kasuwa aka yi cinikinsa aka taya shi. Ya ce Allah da iko, yana ji yana gani, aka yi cinikinsa aka taya shi aka sai da shi a matsayin bawa. Wa sharauhu bi samanin baksin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidin. Da kuɗi mai arha aka sayi Annabi Yusuf, aka kai shi gidan sarki aka saye shi. Allah ya dan rufa mai asiri. Wa qala alladhi sharahu min Misra limra'atihi akrimi mathawahu ahsa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Aka ce a dan tsare shi, a kiyaye shi, kada ki wulaƙanta shi. Mai gidan kenan yake gaya matarsa, mu ɗauke shi a matsayin ɗa ko kuma zai mana amfani. Daga nan ya gamu da matsala ta matar sarki. Kyakkyawan mutum ne lafiyayye, Allah ya zuba mai halitta. Kawai sai ta ji tana son sa, za ta yi alfasha da shi. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الابواب وقالت هيت لك وقالت هيت لك قال معاذ الله انه ربي احسن مثواي. Ta neme shi sai ta yi lalata da shi da barna da shi. Ka duba jarrabawa ta rayuwa. Allah ya kuɓutar da shi, ya ruga da gudu ta bi shi a dole dole sai ya yi lalata da ita. Yau ga wani bala'i, wai dole ga inda ake raping ɗin maza kenan. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوء إلا أن يسجن أو عذاب أليم. Matar sarki ta bi shi da gudu, suka ci kwatsam karo, ga mai gida gashi ta biyo shi. Kawai sai ta juya kadiyar, ta ce ya mai gida, me sakayyar wanda ya zo yake nufin barna da iyalinka? Ka kai shi kurkuku ka ɗaure shi ko kai mai azaba. Daga wannan gidan sarki sai ga Annabi Yusuf sai gidan kurkuku. Wa dakhala ma'ahu sijna fatayan. Sai gashi an shigar da shi gidan kurkuku, gidan kurkukun da wallahi naka na yanzu ya fi shi daraja da matsayi. Sai ga annabin Allah a kurkuku, duka akan mai? Akan da'awa. Ya zauna adadin shekaru, sai daga baya da buƙata ta sa suka bukace shi aka fito da shi. Kinan wannan yana nuna cewa duk wanda yake kan hanyar daidai zai iya gamuwa da wulakanci. Ibn Taymiyya da kuke ji ana faɗa, a cikin kurkuku ya mutu ba. Shekul Islam kurkuku a ciki ya mutu. Sashe ba mamaki ba ne dan an kama malamin addini an daure shi a kurkuku, ba aibu ba ne. Malamai nawa aka daure su? In dai akan gaskiya aka daure mutum, wallahi innahu sharafun lahu, wallahi ɗaukaka ce a gare shi, kuma ci gaba ne, ɗaukaka matsayi ne, CV ɗinsa yake daɗa wato upgrading. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani dangane da wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sifar da Allah ya bashi, ya ce menene? Wa innaka
وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم.
Lallai kai
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
Allah ya rufe bayanin kisa cewa wa innaka, lallai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyuhar rasulul karim, latad'u haula'il mushrikina ila tariqin wadihin qawim. Kana kiran waɗannan mushrikai ne zuwa ga hanya wacce take ta fito fili kuma miƙaƙiya. Kai kira kake zuwa ga siratin mustaqim, hanya wadda take miƙaƙiya ta daidai. Wannan wanki ne Allah ya yi manzon Allah sallama, ya yi wa duniya bayani cewa lallai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da'awarsa, addininsa yana kira ne zuwa ga hanya ta ƙwarai, hanya ta daidai.
Masu blackmailing musulunci, masu bata addinin musulunci, masu cutar da da'awa ta musulunci, lalle Allah ya ce manzo Allah, wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim, lalle kai kana kiransu ne zuwa ga hanya wacce take ta daidai. Wa innal ladina la yu'minuna bil akhirati 'ani sirati lanakibun, lalle kana kiransu zuwa ga hanya wacce ke ta fito fili, miƙaƙƙiyar hanya, shine al mustaqim. Lalle waɗanda ba su imani da lahira ba, kuffar Quraish da sauransu, 'ani sirati, dangane da barin wannan hanya miƙaƙƙiya da ke kira, ko kuma wato sun kauce wa wannan hanyar, lanakibuna, lanakibuna lakharijuna, lanakibuna lama'iluna, masu kaucewa ne wa hanya ta daidai. Mushrikai ba akan hanyar daidai suke ba, kafirai ba akan hanyar daidai suke ba, sun kauce wa hanyar annabi kenan. Kaga an raba gari kenan. Annabi yana zuwa ya yad'u ila siratin mustaqim, ko ba ka ba ne? Su kuma kafirai, wa innahum an sirati lanakibun, sun kauce wa hanyar daidai din da annabi yake kira. Da haka dole sai ta faɗa da musulunci, dole su ta kawo tsare-tsaren da za su yaƙi addini, su ɓata sunan musulunci, su shiga cikin musulmi, su ɓadda kama, su sa musulmi su yi ta abubuwa da za su ɓata sunan addini, su hana musulmi zaman lafiya a jihohinsu da ƙasashensu. Yau duk inda ka ji ana faɗa ana ta kashe musulmi, ana ta kashe mutane, wallahi malam, ƙasashen musulmi ne. Sun karanta mu ne, sun ga weakness ɗinmu, sun ga shortcomings ɗinmu, kuma sun san wannan addini shine addini na daidai. Da haka ya za su yi ta ƙoƙari su ga sun lalata shi, har ma a wayi gari ɗan musulmi ya zo yana sukan musulunci, yana ɓata addini. Yau an wayi gari daga cikin 'ya'yan musulmi waɗanda suke 'yan musulmi ne suna rubutu suna zagin musulunci, waɗanda ba su da albarka, Allah ya kwashe musu albarka. Wani ya ce, wani ya kira shi ya ce, duk abin da zan baka, faɗi duk abin da kake so, kawai so nake ka shiga Facebook da WhatsApp da Twitter da innan wannan wuraren kai ta zagin addini. Na ga rubutun ka yana tafiya, ka zo mu biya ka, kai ta zagin musulunci kawai. Kwangila ce. Wannan addinin da kuke ga muna kansa, wallahi mun gode wa Allah da ya mai da mu musulmi. Muna yi wa Allah godiya. Allah ka kashe mu muna musulmi. Ya Allah ka raba mu da kaucewa da gocewa. Ubangiji, duk wanda zai nuface mu da sharri da makirci, Allah kada ka bashi nasara, kada ka bashi iko. Allah ramma mu je mai Allah ya ce walau rahimnahum.
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون.
A wannan ayar Allah ya yi bayani waɗannan mushrikai zukatansu sun ƙeƙashe, qad qasat qulubuhum, sannan rayukansu sun gama lalacewa, ba su da tunani mai kyau. Allah ya ce walau rahimnahum, da za mu ji kansu, ai walau rahimna haula al mushrikin alladhina tanakkabu as-sirat al-mustaqim, waɗanda suka bi kibin hanya mai gakkiyar nan, muka yaye musu abin da ke tattare da su min durrin, na mummunan hali, ai su'u halin, bi sababi ma nazala bihim min qahtin wa jadbin wa qa'r wa faqr. Allah ya jarabe su da talauci, ya jarabe su da fari, aka hana su ruwan sama da za su yi noma, ga bala'in buƙata da rashi da talauci. Yace da za mu tausaya musu, wa kashafna ma bihim min durrin, mu yaye musu wannan rashi, mu yaye musu wannan talauci, mu yaye musu wannan fari, mu yaye musu wannan kaza din. Wallahi lalajju fi tughyanihim ya'mahuna, da sai sun ci gaba da girman kansu, shine lalajju, latamadau kenan, lalajju fi tughyanihim, wallahi da sun ci gaba da yin girman kansu, wa tajawuzul hudud, da ƙetare dokoki a cikin kafircinsu da batansu, yamahun, suna ta taraddudi, suna kaiwa da komowa, su faɗi su tashi akan ƙarya, su shiga su fita akan ƙarya. Da za mu tausaya musu, mu taimake su, ba za su daina kafircin ba, in ji Allah. Shine walau rahimnahum wa kashafna, muka yaye musu, ma bihim min durrin lalaju fi dughyanihim yamahuna. Kalmar yamahuna daga al'ama ne, bil'ain, al'ama. Al'amahu yana nufin at-taraddudu wa tahayyuru, mutum ya shiga rudu, yayi ta kaiwa da komowa. Ina fata ana fahimta. Wa huwa lil qulubi bi manzilati al'ama lil uyuni, wato kamar ido ya makance amma zuciya kuma ita ma ta makance, shine fi tughyanihim ya'mahuna, haka za su yi ta yi. Shi yasa Allah bai Wato bai abin nan ɗinsu ba, bai ji kansu ba, bai ƙyale su ba. Sai Allah ya ce mai:
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
Allah ya ce walaqad akhadnahum bil adabi, haqiqa mun damke su. Ka duba, sai Allah ya amfani da kalmar al akhdhu, mun damke su da azaba, muka yi tai musu azaba, amma ina, famastakanu li rabbihim, basu nuna gajiyawa ba, shine istikana, basu nuna gajiyawa su ga Ubangiji, basu nuna su gajiyayyu ne a wajen Allah ba. Wa ma yatadarrauna, basu kasance wato masu kankan da kai ba. Yace wannan mu'akkad ne lima qablahu min wasfi ha'ula'i al-mushrikin bil juhudi wal inad. An sifanta waɗannan mushrikai da musanta gaskiya da bala'in taurin kai. Kalmar azaba anan ana nufin azaba ta duniya da Allah ya jarabe su da shi. Malam, sun yi zaman yunwa, sun ci wato fata, sun ci ganye, duka a matsayin azaba. Ga fari da Allah ya jarabe su da shi, ga masifu na cututtuka da bala'ai, amma duk da haka ba su koma zuwa ga Allah ba, ba su yi istikana ba. Al-istikana al-intiqalu min kaunin ila kaunin wa min halin ila halin, mutum ya tashi daga wani yanayi zuwa wani yanayi. Sannan ba su nuna cewa su gajiyayyu ne a gurin Allah ba. Allah ya ce walaqad akhadna haula'i at-tugha, haƙiƙa mun kama waɗannan kafirai masu bala'in girman kai da faɗa da addinin Allah, bil azabi shadidi, da azaba mai tsanani, kal faqari, kamar talauci, wal masa'ibi, da masibu, wal amradi, da cututtuka. Amma duk da haka talauci da bukatu da masifu da cututtukan nan ba su sa fa suka risina ba, ba su sa suka nuna gajiya wasu zuwa ga Allah ba. Fama khada'u li rabbihim azza wa jalla wa man qadu lahu wa ata'uhu, ba su miƙa wuya zuwa ga Allah, ba su yi wa Allah da'a ba tabaraka wa ta'ala. Allah ce hatta idza fatahna alaihim baban za azabin shadidin. Na'am.
حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
Haka suke ta zama cikin wannan azaba. Wannan duk bayani ne ga masu inadi jama'a, masu ƙaryata Allah, masu ƙaryata Qur'ani, masu ƙin gaskiya da shari'a. Allah ya ce sai da muka buɗe musu ƙofa ta azaba, hatta idza fatahna alaihim baban za azabin, ƙofa wacce take mai azaba shadid, mai raɗaɗi. Abinda ake nufi a nan gurin, Allah tabaraka ta'ala ya azabtar da su a nan duniya kafin su je lahira. Idza hum fihi mublisuna, wana sai ga su sun ci gaba dai da wannan barna tasu, ai mustamirruna ala juhudihim wa inadihim, ba su horu ba, taurin kai ne kafiri, ga yunwa ba su tuba ba, ga talauci ba su tuba ba. Yau da yawa za ka gansu waɗanda ba musulmin ba suna cikin wani irin hali mara daɗin gani, amma wallahi malam ba za su bari ba, saboda inad, saboda juhud, saboda taurin ra'ayi, sai bala'in gaba da ƙiyayya da musulunci da musulmai. Ga talauci kamar zai magana a tattare da su, amma ina, idahum fihi mublisuna, suna nan suna ci gaba da wannan kafirci din, duk da an buɗe musu baban za azabi min abwabi azabil akhirati, ɗaya daga cikin ƙofofi na azabar lahira al-mu'adda lahum, wanda aka tanadar musu. Sun zauna saboda tsabar rudu, min shiddatil hirati. Mublisuna ana nufin mutum ya zauna akan wani ra'ayi. Wahum ayisuna min kulli naja, sun ɗauke tsammani daga dukkan wata tsira, amma ina ba su dawo ba. Akan ce a larabci abalasa fulanun iblasan, idahum fihi mublisuna, abalasa iblasan idza sakata fi hiratin wa ya'sin min al-khalas. Idan mutum ya zauna a wani yanayi na ɗimuwa, shine abalasa yublisu iblasan. Sannan kuma ya ɗauke tsammani ma bai zai kuɓuta ba, ya riga ya ɗauke tsammani shi halakakke ne kawai, ya riga ya ɗauke tsammanin kawai ba zai tuba ba, ya yadda da ya ta zama a cikin wannan azaba ɗin. To kaga wannan ya zama bala'i kenan. Wata aya da ta kama da wannan shine faɗin Allah, inna sharrar dawabi inda Allah summul bukumul ladina la yaqilun walau alima Allah fihim khairan, Allah ya ce la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Sai Allah ya ce bal badalahum ma kanu yukhfuna min qablu walau ruddu la'adu limanuhu anhu. Ka gani, walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadibun.
Walaqad arsalna ila umamin min qablika fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Allah ya ce hakika mun aiko zuwa ga wasu al'ummomi kafin kai ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, muka kama su da cututtuka, muka kama su da azaba, wai dan su kankan da kai. Falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u, ina ma da yayin da azabar mu da cutar mu ta zo gare su za su kankan da kansu, amma ina, walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Zukatansu sun kekashe, kuma shaydan ya musu kwalliya, ya musu ado da abin da suka kasance suna ainihin wato aikatawa. Wannan aya abin da take nuna mana, shi kafiri ko shi wanda baya son gaskiya, idan ya taurare to ba yanda za ka yi da shi, haka zai ta zama. Kuma duk wani barazana da za a yi masa, duk abin da za a ce masa, wallahi ba zai bar wannan barna da yake kai ba da ta'adi da yake kai ba zai bari ba. To ashe wannan yana nuna mana, yan uwa, mutum yayi ƙoƙari ya rayu akan gaskiya, yayi mu'amala da gaskiya, ya zauna da mutane masu gaskiya, ya so masu gaskiya, ya zama mai gaskiya, kada ya fada cikin mabarnata makaryata. Allah yakan iya damƙe mutum a cikin bata ya kasa daina fasadin. Yanzu kaga mutum musulmi ne, yana cikin musulmi, amma ɗan luwaɗi ne. Duk wa'azin da za a yi ba zai daina luwaɗi ba. Yana neman maza, mummunan zunubi da Allah ya halakar da al'umma saboda shi. Namiji ya nemi namiji, namiji ya auri namiji, namiji ya kwanta da namiji. Duk wa'azin da za a yi, idahum fihi mublisuna kenan. Yana cike, yana dankare. Duk abin da za a faɗa na hukuncin ɗan luwaɗi, uqtulul fa'ila wal maf'ula bihi, a kashe mai yi da wanda aka yi da shi, wallahi ba ruwan shi. Mutum ya zo yana sata, an yi wa'azi a daina sata, sata ko ta fashi da makami da riƙe bindiga a bakin hanya, ko ta shiga gidan mutane, ko kuma sata ta kujerar gwamnati, don dukkansu sunansu barayi. Da barawon titi mai riƙe bindiga ya harbi mutum ya karɓa, da wanda zai saci mutum ya je a bashi kuɗi, da wanda yake ofishin gwamnati ya sa biro, sunansa shi ma mai barawo. Duk sunan barawo barawo ne, duk sata sata ce. Ina fata ana fahimta. Ba yanda za a yabo wancan a sauƙi wannan, duk sunan su barayi. Duka dai ƙarshen abin da za su jawo mutane cutarwa, jefa mutane cikin talauci, jefa su cikin matsi, jefa su cikin rashi. To amma ka ga mutum yana irin wannan ɗabi'ar, duk ayar da za a ja, duk hadisin da za a ja, duk bayanin da za a yi, duk sharhin da za a yi, duk jahannaman da za a yi bayani, duk wutar da za a yi bayani, idza hum fihi mublisuna, yana nan a dankare a ciki, wallahi bai zai daina ba. Wannan bala'i kenan, mutum ya zauna a cikin zunubi, ko luwaɗi, ko zina, ko sata, ko caca, ko zalunci, ko ha'inci, ko yaudara, ko cin amana, ko cin mutunci, ko wani abu na rashin gaskiya da ka sani. Mutum a kira shi zuwa ga hanya ta gaskiya, ya taurare, ya dankare, ya riƙe, ya ƙi ya bari. Wallahi wannan ba karaman tabewa ba ne ba. Allah ka kare mu, ka raba mu da mutuwa akan zalunci, ka raba mu da mutuwa akan san zuciya. Ya Allah, ka ɗauki ranmu muna musulmi masu imani. Abinda na faɗa ne daidai, Allah shi ba mu lada. Wannan ne na kuskure kun tuntuɓa harshe, Allah ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. Jama'a, assalamu alaikum.
Kusa ta hannunka.